Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku daga nan tashar DTV Najeriya, daidai lokacin da al'amuran siyasa ke ci gaba da ɗumama a Najeriya. Yau da yardar Allah za mu sharhi dangane da batun takara tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren arewa, musamman ma rarrabuwar ƙuri'u da ake gani ba a saba gani ba a yankin kudancin Najeriya, wanda wannan karan ake ganin cewa akwai yiwuwar ƙuri'u su rarrabu, wanda hakan ka iya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu matsala a zaɓen shekara ta 2027. Ko da ke dai, kamar yadda na faɗa a sharhi na na watannin baya, cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bisa tunani irin na ɗan adam dai, ya riga ya shirya wa yadda zai ci zaɓensa na shekara ta 2027 kusan ba tare da hamayya ba. Me yasa na faɗa haka? A wancan bidiyo da na bayyana yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na tsohon gwamna, a matsayinsa na tsohon sanata, ya san yadda gwamnoni suke da tasiri a jihohinsu wajen harkar gudanar da jam'iyya da kuma wajen harkar cin zaɓe. Saboda haka shugaban ƙasa ya mai da hankali wajen ganin cewa ya tattaro gwamnoni na hamayya sun dawo ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa ta APC, saboda aƙalla za su yi masa aiki ko yaya aikin yake, fiye da a ce ya bar jihar a hannun jam'iyyarsa kuma a matsayin 'yan hamayya a matakin jiha. Zuwa yanzu dai kusan za a iya cewa muradinsa ya cimma a wannan ɓangare, domin kuwa gwamnoni cikin 36, kusan gwamnoni 32 yake da su. Kaga ba su fi gwamnoni guda huɗu ba ne ba. Ina jin daga arewacin Najeriya gwamnan jihar Bauchi ne ma kawai, idan zan iya tunawa, ba na jam'iyyar APC ba. So wannan wani shiri ne da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi tun nesa da ƙofa na ganin cewa ya cimma nasara a zaɓen shekara 2027. Ba na mantawa, Malam Ibrahim Khalil, bayan kammala zaɓen shekara 2023, mun taɓa tattaunawa da shi a Guarantee Radio a wani program, inda yake cewa shi Bola Ahmed Tinubu mutum ne da mutane sai ganin sa a haka, amma mutum ne mai kaifin basira da fikira da wayo da kuma son cimma target da muradin da yake so ya cimma. A lokacin ya ce tun daga yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wai ko da ke ta bakin malam, tun ma kafin ma ya ci zaɓen 2023 ya shirya wa zaɓen, yake shirya wa zaɓen 2027. Saboda kuma hakan ya alamu sun nuna haka. Kuma bayan an ci zaɓe aka kafa kwamiti da wasu mutane na musamman waɗanda aikinsu kawai shine ya za a yi shugaban ƙasa ya samu nasarar zaɓen shekara ta 2027, wani hanyoyi za a bi. Shi yana ce yana harkarsa ta gwamnati, suna aikinsu tare da shawarwarinsa da wasu daga cikin ƙwararru masana a fannin siyasa. Su zuwa yanzu dai, kamar da na faɗa, zaɓen shekara ta 2027 da muke tunkara zaɓe ne da ba a taɓa irinsa a Najeriya ba. Tun daga 1999 zuwa yanzu ba a taɓa yin irinsa a Najeriya ba, da wata jam'iyya mai mulki ta kwashe kaso mafi tsoka na gwamnoni cikin 36, 32 suna jam'iyya mai mulki. Ko 1999 ba yi wannan ba. Obasanjo har ya gama mulkinsa bai samu wannan damar ba. Haka 'Yar'Adua marigayi bai samu wannan damar ba. Goodluck Jonathan bai samu wannan damar ba. Buhari bai samu wannan damar ba. A ce 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar dattijai, gwamnoni, kaso kusan 90 cikin 100 'yan jam'iyya mai mulki ne. Wannan kam a Najeriya da mu a wayanmu ba mu taɓa ganin irinsa ba. So amma yanzu ta faru a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka gabanin yanzu wasu suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu, ciki har da ni, na yi sharhin cewa kusan za ka iya cewa ya gama sharar fage, kawai wucewa zai idan an zo zaɓe. Saboda kamar da na faɗa, ko jihohin nan da ake ganin ana tashin hankali, wanda yana da matuƙar mahimmanci a lokacin zaɓe, ana ganin cewa kamar ba lallai shugaban ƙasa ya ci jihohin da ake tashin hankali ba, ko ma waye, ba iyakacin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Amma dai a ɓangaren Tinubu kusan zai kawo waɗannan jihohin kamar yadda na faɗa. Zai kawo jihar Katsina, zai kawo jihar Sokoto, zai kawo Zamfara, zai kawo Kebbi, zai kawo Maiduguri, zai kawo. Shaida shine duk wasu elders a yankin suna jam'iyyar kuma suna yin sa 100% saboda su biya mishi buƙatarsa, su ma su samu tasu buƙatar.
Ko dai suna da takara da suke ko ta sanata ko majalisar tarayya ko jiha ko gwamna, saboda haka nasararsa na da alaƙa da nasararsu, ko kuma an musu alƙawura na wani muƙami da za su iya samu idan an ci zaɓe. Amma ba nan gizo yake saƙa ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayan dukkan rigingimu da ake zargin cewa jam'iyyar APC ce ta haddasa ko tana da hannu a sauran jam'iyyu na hamayya, zuwa yanzu za a iya cewa in dai waɗannan jam'iyyu na ADC da jam'iyyar NDC suka tabbata za su yi takara kuma za su fitar da 'yan takara da ake hasashe dukansu daga kudu, to kusan za a iya cewa ƙuri'un Bola Ahmed Tinubu za su ragu daga yankin kudu, musamman yankin Yarbawa da jam'iyyar NDC ta ce za ta fitar da ɗan takara daga can, wato Peter Obi. Ƙuri'unsa za su samu rauni daga wancan yankin. Sannan idan har ta tabbata jam'iyyar ADC ita ma ta tsayar da ɗan takara, ana tunanin ko Rotimi Amaechi ko wani. Sannan idan Goodluck Jonathan kotu ta ba shi dama kuma yadda zai takarar shugaban ƙasa, shi ma ƙuri'un kudu za su sake rabuwa kusan gida huɗu kenan zuwa biyar. To me zai faru? Shine Muslim Muslim ticket da shi aka ci zaɓe. 'Yan arewa suka ba da ƙuri'u da yawa. 'Yan takara gaba ɗayansu kusan sun fito daga kudu, babu ɗan takara daga arewa sai shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikin dai manyan 'yan takara. Su kaga Bola Ahmed Tinubu zai kan jiki kan ƙarfi wajen ganin cewa ya kawo ƙuri'u masu yawa da jihohi masu yawa daga yankin arewacin ƙasar nan. Wannan zai ba shi dama ko da a ce waɗancan sun rarraba ƙuri'u, to shi in ya samu ƙuri'u daga zone ɗin arewa, to zai iya cin zaɓensa salin alin, ko kuma a tafi inconclusive. Wannan a zaɓen shekara ta 2027 ɗayan biyun nan zai iya faruwa. To amma dai gabanin wannan, jam'iyyar NDC tana fuskantar ƙalubale da ita kuma kila ta gaza samun ƙuri'u mai yawa daga arewa. Shine akwai waɗanda suke jin cewa kamar ƙabilar Igbo ko irin su Peter Obi da za a tsaye takara sun yi musu laifi ko sun yi wa 'yan arewa laifi a lokacin da yana gwamna a jihar Anambra, wanda hakan ka iya haifar da matsala ga ƙuri'un da za su iya samu, duk kuwa da cewa za a ɗauki jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗaya daga cikin waɗanda suke da farin jini a siyasar arewacin Najeriya, domin ya mara masa baya a matsayin mataimaki. Kwankwaso ba ko shakka yana da tasiri a siyasa, musamman a jihar Kano, wanda jihar Kano tana da ƙuri'u masu yawa. Amma ɗaya daga cikin ƙalubale da za su iya fuskanta still shine Kwankwaso structure sa kusan ta tsaya ne a jihar Kano, wanda wannan shine mutane suke ta ƙalubalantarsa cewa ya tsaya yana bin gwamnonin da ya naɗa ko kuma ya yi silar kawo su takara a matsayin sun masa butulci, ko ana bibiyar tsarin gudanar da gwamnatinsu, ko kuma ana juya gwamnati ta bayan fage. Da masana suke ganin muddin yana son gina structure national level da yake son ya zama wani abu ko shugaban ƙasa ko nan gaba, kamata ya tafi ya yi aikinsa na gina structure sa, faɗaɗa Kwankwasiya movement a sauran jihohi, ko da a ce na arewa ne. To idan har ta tabbata cewa hasashen da aka yi cewa Kwankwaso tasirinsa a jihar Kano ne kusan kawai, to kaga dai jam'iyyar NDC za a iya cewa tasirinta da karsashin da take sa rai ita kuma za ta samu daga yankin arewa to zai yi kaɗan. Ma'ana, a yadda lissafin yake, NDC da Peter Obi za su samu ƙuri'un Yarbawa, kusan kaso 80 cikin 100 za su samu ƙuri'un Yarbawa, yayin da zai ɗan fincika, ko in ce zai samu ƙuri'un ƙabilarsu ta Igbo, yayin da zai ɗan finciki wani abu a ƙabilar Yarbawa. Bisa hasashe, Bola Ahmed Tinubu zai samu ƙuri'u mai yawa a jihohin Yarbawa, sannan kuma zai samu ƙuri'u mai yawa a jihohin arewacin Najeriya, wanda hakan ka iya sa sakamakon zaɓen ya zama mai tsauri. Ko da za a yi nasara, to tazarar in dai aka tafi a haka za ta iya zuwa kamar ta shekara ta 2023. Amma ku ya kuke ganin haɗakar Peter Obi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027? Shin za su iya yin tasiri Wajen hana Tinubu zarcewa, sake kafa tarihi kamar yadda Buhari ya na tankwafar da gwamnatin Jonathan yana kan kujerar shugaban ƙasa, wanda shine karo na farko a demokradiyyar Najeriya, ko kuma dai Bola Ahmed Tinubu zai yi amfani da ƙwarewarsa da ake gani ta siyasa da jigajigansa na siyasa wajen ganin cewa ya hana musu cimma wannan buri nasu?